إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan marice na Juma'a 14 ga watan Ramadan a shekara ta 1446 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 14 ga watan uku a shekara ta 2025 miladiya. Daga wannan masallaci mai albarka na Uthman ibn Affan wanda ke Wuse 2 a cikin birnin Abuja. A darasinmu na jiya, in ba a manta ba, mun tike da ƙarshen aya ta 144. Haka ne, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: "Qad nara taqalluba wajhika fis sama, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha." Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 145 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, wato faɗin Allah: "Wala in ataita alladhina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak." Kuma wannan shine darasin mu na 14. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Allah ya ce: "Wala in ataita alladhina utul kitaba bi kulli aya", da zaka zo wa waɗanda aka ba su littafi da kowace irin aya. Waɗanda aka ba su littafi, Yahudu da Nasara. Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa duk hujjojin da zai kawo musu ba za su taɓa yadda da shi a matsayin annabin ƙarshen zamani ba. To wannan yana nuna taurarewarsu ta kai inda ta kai. To sannan malamai suka ce waɗanda ake nufi daga cikinsu waɗanda Allah ya riga ya rubuta bisa ga ƙaddara cewa ba za su yi imani ba. Domin yanzu za ka iya samun wani Bayahude ya zo ya musulunta, ɗaiɗaiku daga cikinsu, wani Banasare Kirista ya tsallako ya zo ya ce zai karɓi musulunci. To waɗannan ba irinsu Allah yake nufi a nan ba. Amma akwai waɗanda Allah cikin iliminsa na ƙaddara ya rubuta musu rayuwa akan kafirci da mutuwa akan kafirci. Su ne irin wanda Allah yake nufi a baya da ya ce: "Innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Irin wanda muka riga muka kaddara musu kafirci, a shi za su rayu, a shi za su mutu, waɗannan wa'azin mai wa'azi baya canja su. Innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Su ne irin wanda suke cewa da annabawa: "Sawa'un alaina aw wa'azta am lam takun min alwa'izin." Mu duk ɗaya ne a wajen mu, ko ku yi wa'azi ko kar ku yi wa'azi, ba ruwan mu da ku, wa'azin ku bai shafe mu ba, ma'ana ba za mu karɓa ba. To da haka Allah subhanahu wata'ala yana so ya nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam lalle fa daga cikin kafirai akwai waɗanda suka riga suka taurare, ba za su taɓa yin imani da kai ba, ƙarfin hujja baya canja su, hikimar zance a wajen wa'azi da nasiha da rarrashi ba za ta canja su ba. To irin waɗannan ba ka da yadda ka iya da su, dole ka gansu yadda ka gansu, dole ka bar su yadda ka gansu. Wannan kuma ƙudura ce ta Ubangiji subhanahu wata'ala, ya halicci bayansa, wasu ya ƙaddara musu haka za su rayu sakamakon wata hikima tasa da kuma adalci nasa. To da haka shine abin da ake nufi: "Wala in ataita alladhina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak." Da haka to irin waɗannan kafiran, hatta a maganar canja alƙibla da Allah ya canja wa Annabi alƙibla daga Baitul Maqdis ya dawo kallon Ka'aba, to wannan fa ba za su yadda da shi akan cewa annabi ba ne. Wannan canjawar sai ma dai ta ƙara musu kafirci, ta ƙara musu zurfi a cikin ayyukan barna da suke yi, tare da cewa Attaura ta yi bayanin hakan zai faru, tare da cewa Linjila ma ta yi bayanin hakan zai faru. Ma'ana annabin ƙarshen zamani daga cikin sifofinsa da abubuwan da zai yi akwai maganar canja alƙibla. Zai kasance a farkon al'amari yana kallon Ka'aba, daga baya kuma Allah zai dawo da shi Madina, A Madina kuma zai koma yana kallon masallacin Kudus gwargwadon wata 16 ko 17, sai kuma Allah ya sake juya shi ya mai da shi Ka'aba. Duk an gaya musu a cikin littattafansu. Amma duk da ganin hakan a fayyace ba zai sa kuma su daina kafircinsu ba. To wannan shi yasa malamai suke cewa duk mutumin da Allah ya masa rabon imani to sai ya ta gode wa Allah. Da Allah ya ga dama irin wannan nau'in na mutane kai ma sai ya jefa ka a cikinsu. Kuma in ya jefa ka a cikinsu baka da yadda za ka yi. Da ka kai imani rabo ne daga Allah, dace ne daga Allah, ganin damarsa ne ka yadda da shi ɗin ma. Idan bai ga dama ba sai ya hana maka rabon imani. Wannan kuma ba ƙaramar taɓewa ba ce, ba ƙaramar asara ba ce. Allah ka tsare mu.
Amin.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce ma tabi'u qiblata, kuma ba za su taɓa bin alƙiblarka ba. Wa ma anta bitabi'in qiblatahum, kuma kai ma ba za ka taɓa bin alƙiblar ire-iren waɗannan mutane ba. Ma'ana yadda suka kafe akan nasu to kai ma ka kafe akan naka. Yadda su ma suke jin ‘yan amutu ne akan aƙidarsu to kai ma ka zama ɗan amutu akan aƙidarka. Duk da cewa wa ma anta bitabi'in qiblatahum siga ce ta labari, kai ma ba mai bin tasu alƙiblar ba ne. To sai malamai suka ce labari ne amma da ma'anar umarni, abin nufi kai ma kar ka bi tasu alƙibla. To amma sai dai Allah ya kawo abin da sigar labari wanda zai iya ɗaukar ma'anoni guda biyu, zai iya ɗaukar ma'anar labarin kuma zai iya ɗaukar ma'anar umarni. Domin akan kawo labari amma ma'anarsa shine umarni. Daka da Allah ya ce wa ma anta bitabi'in qiblatahum, zaka iya fassara da cewa kai ma kuma mun san kafaffe ne akan taka aƙidar. Ashe kenan kafewa akan gaskiya ba laifi ba ne ba. In dai mai ƙarya zai kafe akan ƙarya, to wa ya fi cancanta ya kafe akan nasa? Mai gaskiya. An gane ko? Da haka kamar Allah yana cewa kai ma kafaffe ne akan taka aƙidar, irin yadda su ma suke jin su kafaffu ne akan tasu aƙidar. To kuma tsakanin biyun wa ya fi daidai? Kai ne ka fi daidai, domin kafewa gaskiya shine daidai, kafewa ƙarya ba daidai ba ne ba. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, umarni ne Allah yake wa annabi, tunda su ma ba za su batta su ba, kai ma kar ka batta ka. To kuma ba wai ce ake yi in sun man nasun kai ka ban naka ba, a'a, kai ma ka tsaya akan naka. To wannan sai yake nunawa dagewa da jajircewa akan gaskiya abu ne wanda Allah subhanahu wataala yake so. To sannan malamai suka ce cewa wa ma anta bitabi'in qiblatahum, korewa annabi sifar ake, kai ma ba mai bi ba ne. To a ka'ida ta malaman usul akwai kore aiki, akwai kuma kore sifa, nafiyul fi'ili da nafiyus sifa. A ce ba ka yi da kuma a ce kar ka yi. Ba ka yi kore maka sifar ake yi, daman ba ɗabi'a ka bace. Kar ka yi ana tunanin za ka iya yi, amma ana hana ka ne kar ka yi. To wanne ya fi? Suka ce kore sifa ya fi kore aiki. A ce ba ka yi ya fi a ce kar ka yi, domin cewa ba ka yi shaida ce, amma kar ka yi ana tuhumar za ka iya yi ne, da haka ake cewa kar ka yi. Shine abubuwan da Allah yake korewa kansa da yawa a Ƙur'ani, sai ya amfani da irin wannan. Wama kana Allahu li yudhi'a imanakum, daman Allah ba mai tozartar da imaninku ba ne, ma'ana ba daga cikin sifar Allah yayi haka. Wama kana Allahu li yudli'akum alal ghaib, daman Allah ba mai nuna muku gaibu ba ne, ba wai cewa ba zai nuna muku ba, daman ba mai nuna muku ba ne, daman abun ba zai yi ba. To da ka dai nafiyul fi'li a nafiyul sifa aukadu min nafiyul fi'li. Wama anta bitabi'in qiblatahum, kuma kai ma ba mai bin tasu alqiblar ba ne. Ubangiji ya ce wa ma ba'dhum bitabi'in qiblata ba'd, kuma su ma shashin su ba zai bi alqiblar shashi ba. Yahuda ba za su taba bin alqiblar Nasara ba, Nasara ma ba za su taba bin alqiblar Yahudu ba. Ma'ana ijunan su ma ba a tare suke ba. To amma kamar yadda na sha gaya mana, suna da wani dabara. Idan ba Yahude zai yi faɗa da musulmi, to yakan nemi taimakon Kirista ya taya shi. Kuma shi Kirista ya yadda ya taimaki ba Yahude dan su yaƙi musulmi, tare da bai yadda da ba Yahudan ba, shi ma ba Yahudan bai yadda da shi ba. Amma suna ganin musulmi da musulunci su ne abin da ake kira al'aduwul mushtarak, maƙiyin da kowa yake ƙi. Musulunci a wajen Yahudawa suna ganin shine matsalarsu, a wajen Nasara shine matsalarsu. Duk wani mai son zuciya musulunci shine matsalarsa. To da haka zai iya haɗa kai da maƙiyinsa ƙarami dan ya yaƙi maƙiyinsa babba, wanda shine musulunci da musulmi.
To amma Allah yana tona mana asirin su, kar ku ɗauka su ma kansu ɗaya. Yanzu da babu ku su ijunansu za su rinka cin dunduniyar juna. Ta hasabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Daga nesa ne kuke ganin su kamar kansu haɗe, amma kansu ba a haɗe yake ba. Da haka Allah ya ce wa ma ba'dhum bitabi'in qiblata ba'd, da dai shashin su ma ba mai bin alqiblar shashi ba ne. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, kuma in kai da zaka bi soye-soyen zukatansu, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi, innaka idhan lamina adh-dhalimin, to kenan ka zama azzalimi. To a nan cewa wala in ittaba'ta ahwa'ahum, wasu malamai suka ce da annaba ake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya san ba zai bi alƙiblar Yahudawa ba, ba zai bi alƙiblar Nasara ba, amma da muƙaddara zai yi yabin, to ko shi ya bi Allah ba zai ƙyale shi ba. Shine abin da ake kira tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Akwai laifuffukan da Allah baya ɗaga ƙafa a kansu in aka yi masa, to idan yana so ya nuna mana haɗarin su mu a matsayin bayi, sai ya ce ko annabi ne ba zan ƙyale shi ba. To kaga duk mai hankali sai ya shafa wa kansa ruwa. In an ce ko annabi ba za a ƙyale shi ba, to kai waye in kai? Daga ciki akwai shirka, daga ciki akwai sauka daga turban musulunci da komawa wata ridda kenan. Shine Allah ya ce wa laqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika la in asharakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Mun maka wahayi kai kanka, ana nufin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun yi wa duk annabawan da suka gabace ka wahayi, kowaye daga cikin ku yayi shirka sai mun bata aikinsa. To idan da annabawa da manzanni Allah ya ja musu layi ya ce in sun yi shirka sai ya bata aikinsu, kuma sai ya sa su a wuta, sai sun yi asara. Kana tsammani akwai wanda zai shirka Allah ya ɗaga masa kafa? Babu, babu. Waɗansu malaman suka ce a'a, al-khitabu muwajjahun ila an-nabi wal muradu bihi ummatuhu. Nan ana magana da annabi ne amma da ɗaiɗaikun al'umma ake. Da haka duk wanda ya shirka dai Allah ba zai ƙyale shi ba, duk wanda ya ridda Allah ba zai ƙyale shi ba. To mu kula da kyau a nan dangane da addinan da ba na musulunci ba, sai Allah ya dunkule su ya kira su da ahawa, soye-soyen zuciya. Wala inittaba'ata ahwa'ahum a madadin adiyanahum. An gane ko? Inda za ka bi soye-soyen zuciyarsu, sai malamai suka ce wannan ya nuna duk addinin da ba musulunci ba ne son zuciya ne. Kawai wasu mutane ne suke shirya wa mutane ‘yan uwansu su ɗora su a kai. Wannan ya zama bautar son zuciya kenan. Da haka mu kiyaye bin son zuciya. Bin son zuciya halaka ne. Bahaushe ma ya ce bin son zuciya ɓacinta. Kowa ya hau dokin zuciya zai kai shi mai garin da na sani. Larabawa suka ce man fa'ala ma sha alaqiya ma sa'a. Duk wanda ya abin da yake so zai ga abin da baya so. To akwai cikin mutane wanda su wanda suka ɗauka kamar Allah shi yake ba su umarni ya hana, ita ce zuciyarsu. Duk abin da ta raya musu za su yi, duk abin da ta ce a'a ba za su yi ba. Shine Allah ya ce afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilm wa katama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa wa man yahdihi min ba'dillah. To abin nufi duk mutumin da ya ɗauki son zuciya ya ce da shi zai rayu, to za ka ga komin iliminsa ya zama bagidaji, komin wayansa sai ya zama mara wayo, komin ganin yana da hangen nesa wata ran zai maka abin da sai kai masa dariya. Saboda duk zuciya da ya ai halitta ce daga cikin halittu, kuma a jikin ɗan adam take. To shi ɗan adam ɗin gabaki ɗayansa tawayayye ne, bai cika ba, Allah bai cika shi ba. To da haka duk wani abu da zai yi sai kaga tawaya a ciki. To amma bin Allah shine kamala. Duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tsara a cikinsa akwai kamala. Daka in dai kana yin abin da Allah ya ce, to zaka ga komai naka yana tafiya daidai. Ba dai ka yi abu a ce ba daidai ba, ba dai ka yi abu a ga koma baya ba ko gidadanci ko ƙauyanci a cikinsa ba. Amma duk wayewar wayayye in dai zuciyarsa ce take tsara masa me zai yi, to wata rana sai kaga gidadanci, sai kaga koma baya, sai kaga ƙauyanci. Da haka wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilm innaka idhan lamina adh-dhalimin. In ba manta ba a baya mun game da aya makamanciyar wannan, walan tarda anka al-yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. An gane ko? Qul inna hudallahi huwal huda ko? Wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-ilmi ma laka min Allahi min waliyin wala nasir. Can ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi ko? Ma laka min Allahi min waliyin wala nasir. Can ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi, nan kuma min ba'di ma ja'aka min al-ilm. Amma a nan dai an ce ahwa'ahum, can ma an ce ahwa'ahum. To malamai kamar yadda na gaya mana a wancan lokaci sun ce duk addinin da ba musulunci ba ane wa mai shi masu shi kuɗin goro duk ɗaya ne.
Da Kirista da Bayahude da Bamaguje da mai bautar rana da mai bautar wata da mai bautar maciji, duk a musulunci sunansu mai arna. Shi yasa Allah sai dunkule su ya ce dukkansu soye-soyen zukatansu. To shine malaman fikihun musulunci suka ce wannan ya nuna su junansu akwai cin gadon juna. Idan Bamaguje ya mutu, Bayahude zai iya gadarsa. Idan mai bautar rana ya mutu, mai bautar saniya zai iya gadarsa. Ijunansu akwai gado. Amma tsakanin musulmi ne da wanda ba musulmi ba babu gado. In kai musulmi ne babanka ba musulmi ba, in ya mutu ko ka mutu babu gado. In kai musulmi ne ƙaninka ko yayanka yana bautar rana ko addinin Hindu, in ya mutu ko ka mutu ba wanda zai gaji kowa. In kai musulmi ne matarka Kirista, duk da a musulunci ya halatta ka auri Kirista ko ka auri Bayahudiya, amma fa ka sani in ka mutu ko ta mutu ba mai gadon juna. Saboda manzo Allah ya ce la yatawarathu ahlu millatayn shatta, la yarisul muslimu al-kafira. Musulmi baya gadar kafiri, haka kafiri baya gadar musulmi. Sannan Ubangiji ya ce min ba'di ma ja'aka min al-ilmi innaka idhan lamina adh-dhalimin. In kai hakan bayan sai da ilimi ya zo ma, to ka zama cikin azzalimai. Ma'ana a ka'idar musulunci ba a kama mutum da hujja sai bayan me? Da laifi sai bayan hujja ta zo masa, sai bayan ilimi. Domin Allah ya ce min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi. Ashe kenan kafin ilimi babu hukunci, amma bayan ilimi ya zo to duk abin da mutum ya yi hukunci zai aiki. To kaga wannan ya nuna ashe ilimi shine gaba da aiki, sai an fara ilimi ake me? Ake aiki. To wannan shine wala in tabata ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-ilm innaka idhan lamina adh-dhalimin. Abinda ake nufi da ilimi a nan ko shine wahayin da Allah subhanahu wataala yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai bayan saukar wannan wahayin ne sannan Allah yake hukunta bayi. Duk mutumin da ya san Allah ya ce ai kaza sai ya ƙi da gangan, to Allah sai hukunta shi. Duk wanda ya san Allah ya ce ai kaza kuma sai ya yi kuma da niyyar Allah ya bashi lada, to shi Allah zai bawa lada. Daidai da ka'idar wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Ibn Kasir ya ce yukhbiru ta'ala an kufri al-yahudi wa inadihim wa mukhalafatihim ma ya'rifuna min sha'ani rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Anan Allah yana ba da labari ne game da kafircin Yahudawa da taurin kansu da kuma yadda suke saba wa abin da suka riga suka sani na al'amarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa annahu law aqama alaihim kulla dalilin ala sihhati ma ja'ahum bihi lamattaba'uhu. Kuma cewa shi annabin duk abin da zai zo musu da shi na hujja da dalili ba za su bi shi ba. Wa taraku ahwa'ahum, ballantana su bar soye-soyen zukatansu. To sannan sai kuma Allah madaukin sarki ya ba mu labari akan shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin dagewarsa da cijewarsa. Sai ya ce da Allah ya ce wa ma anta bitabi'in qiblatahum, ay ikhbarun an shiddati mutaba'ati rasuli lima amarahu Allah ta'ala bihi. Nan ma Allah madaukakin sarki yana ba mu labari ne akan shi ma manzon Allah irin yadda yake dagewa akan bin abin da Allah ya aiko shi da shi. To ashe musulunci shine ka tsaya akan gaskiya, amma ba wai sai ka nemi yardar mutane ba. Akwai mutumin da zaka ga ya kiye addininsa kai tsaye, saboda me? Saboda shi so yake kowa ya so shi, ko so yake kowa ya bi shi. To wannan shine ainun nifaq, shine tsantsar munafurci. Ga gaskiya amma ba zai goyi bayan ta kaifi ɗaya ba, sai ce to ai kowa ma daidai ɗaya ne. Ƙarya ne, ba kowa ɗaya ba ne ba. Afa naj'alul muslimina kal mujrimi malakum kaifa tahkumu. Duk addinan nan dai ai Allah ake bautawa, duk addinan nan dai ai tushen su dai Annabi Ibrahim ne. An yadda, amma Annabi Ibrahim musulmi ne, akan turban musulunci ya rayu. Duk wani addini ko ya jingina kansa ga Ibrahim, in dai ba musulunci ba ne ba, in dai ba ka'idojin musulunci zai bi ba, to ƙarya ne, ba addinin Ibrahim ba ne. Allah ya ce Ibrahim ba Yahude ba ne, ba Nasare ba ne. Da haka Yahudawa su jingina kansu da Ibrahim ƙarya suke masa, Nasara su jingina kansu da Ibrahim ƙarya suke masa. Kuma wani rubabban musulmi ya ce maka duk addinai na Allah ne, duk kowa zai shiga aljanna, ƙarya yake yi, munafiki ne.
Ba da lada.
Suna cewa in aradna illa ihsanan wa tawfiqa, wai mu so muke a zauna lafiya, so muke a samu haɗin kai. Allah ya fi ka son zaman lafiya, ya fi ka son haƙin kai. Amma cewa wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min man sha'a falyakfur. Kawai ga ya musu gaskiya daga Allah, wanda ya ga dama ya bi, wanda ya ga dama kar ya bi. Allah ba followers yake nema ba. Ubangiji ya fi ƙarfin neman followers. In za ka yi addinin gaskiya ka, in ba za ka yi ba ka kama gabanka. Ubangiji ba yawan mutane yake buƙata ba.
Ya kamata mu fahimci wannan. To haka gaskiya take, kaifi ɗaya ce, daga ƙin gaskiya sai ɓata. Amma ba za ka ce ai wannan ma daidai ne, wannan ma daidai ne. Kuma za ka sha mamaki da sunan ilimi wasu suke yaɗa wannan abin a cikin al'umma. Guba ce, suna sa mutane shakka akan addinin gaskiya. Ai duk addinai ma na Allah ne, ai kowa ma kaza. Wannan ƙarya ne. Allah ya samu dace. Sai Allah ya ce
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون.
Allah ya ce allazina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba su littafi su ne Yahudu, ya'rifunahu, sun san shi. To shiwa waɗansu malamai suka ce sun san shi ana nufin al'amarin canja alƙibla, domin a shi ake magana. Baya kaɗan, wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja wala in ataita allazina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak. To da ka magana alƙibla ake. Duk ba yahudan gaske, duk kiristan gaske, duk wanda ya karanta injilar gaske, a taurar gaske, to a cikinta akwai maganar canja alƙibla. Shine Allah ya ce allazina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba su littafi, ya arifunahu, sun san wannan magana cewa annabin ƙarshen zamani za a canja masa alƙibla. An gane ko? Kama ya arifuna abna'ahum, irin yadda suka san ƴaƴansu. Waɗansu malaman tafsiri suka ce a ya arifunahu lamirin yana komawa ga manzon Allah ne. Allazina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba su littafi, yahudu da nasara, ya arifunahu, sun san annabin ƙarshen zamani, domin a cikin littattafansu an yi bayaninsa da sifofinsa da inda za a haife shi da inda zai yi ƙaura ya koma. Ƙur'ani ma yi mana ishara zuwa ga haka a cikin suratul Fath. Allah ya ce Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. Sai ce zalika mathaluhum fit tawrati, ai zalika wasfuhum fit tawrat. Muhammadu dai manzon Allah ne, haka Allah ya ce. Wallazina ma'ahu, kuma waɗanda suke tare da shi tarayya ta gaskiya ba ta baka ba. Ya ake gane su? Ashidda'u alal kufari, ba sa ɗaga wa kafirai kafa, musamman akan sha'anin addini. Da kafiri ya ce kula za su ce masa cas, ba tsoro. Ruhama'u bainahum, suna tausasa wa junansu. Tarahum ruk'an sujjadan, zaka gansu suna ruku'u suna sujjada, ma'ana tsai da sallah, sallah ta dame su. To sannan kuma yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, kuma duk abin da suke neman yadda Allah suke. To malamai suka ce wannan ita ce mafi tsadar shaidar da Allah ya wa sahabbai. Duk abin da suke ya ce danni suke yi, shaidar ikhlasi, shaidar zuciya. Shine Allah madaukakin sarki ya ce fa'alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alaihim wa asabahum fathan qariba. Allah ya san me ke cikin zukatansu ne. Domin mutane kowa zai iya yin aiki, amma me yi dan Allah, Allah ne ya san me yi dan shi. To su sahabbai Allah ya ce dan ni suke yi. Ƙololuwar shaidar da Allah zai baka kenan, shine yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Sannan Ubangiji ya ce simahum fi wujuhim min athari sujud, da kaga fuskar su zaka ga annurin imani, alamar suna sallah. Ba wai taban goshi na sallah shi ake nufi ba, a'a, malamai suka ce ba shi ake nufi ba. A'a, shi mutumin da yake sallah fuskarsa tana da wani annuri na sallah, annuri na imani. Wato ko fatarsa baka ce kirin, to amma zaka ga bakin da annuri. Shi kuma wanda baya sallah, ko mun farar fuskarsa sai kaga dakushewar annuri, babu alamar imani a fuskarsa. To su sahabbai da kaga fuskarsu ko baƙaƙe ko farare daga cikinsu zaka ga annuri. Shine ma'anar simahum fi wujuhim min asari sujud. Sai Allah ce zalika masaluhum fit taura, wannan bayanin da muka yi muku ita ce sifar su a at-taura. Ma'ana a at-taura ma mun faɗi wannan littafin Annabi Musa. To amma yau wani bai Yahude sai ya zo ya ce Muhammadu ba annabin Allah ba ne, bai da wasu abokai kaza kaza, ƙarya yayi wa Allah. Kaga ƙarya yake yi. Allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu, waɗanda muka ba su littafi Yahudu da Nasara sun san annabi, domin mun gaya musu sifofinsa. Ba ma sifofinsa kaɗai ba, hadda na sahabbansa, ba ma na sahabbansa kaɗai ba, hadda garinsu, ba ma garinsu da za a haife shi ba, har inda zai yi ƙaura ya koma, duk mun gaya musu. To haka nan Nasara ma an faɗi sifofin annabi da sahabbansa a cikin littafinsu, shine Injila.
Bible New Testament. Su ba ma wai bayanin sifofi ba, har sunansa sai da aka kama. Wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. To kaga yau wani Kirista ya zo ya ce maka ai Muhammadu ba annabin Allah ba ne, to ɗayan biyu ne, ko dai jahilin Kirista ne bai ma san littafinsa ba, kuma su suka fi yawa daman a Kiristanci wanda ba su san littafinsu ba, saboda ba littafin ne a gabansu ba. Iya inda addu'a take kawai a littafin ake gaya musu, amma ba a gaya musu hukunce-hukunce da ƙa'idoji. Shi yasa da an je an yi kiɗa na minti 15 sai a ce a rufe ido a yi addu'a, iya wajen addu'ar kawai ake koya musu, banda nan ba a koya musu ko ina. To su ma kuma ba a koya musu ba, kuma ba su koya ba, sai suka tsaya a iya nan. To da haka ko dai jahilin Kirista ne bai san Linjilar ba, shi yasa ya ce Muhammadu ba ɗan aikin Allah ba ne, ko kuma ya san ta son zuciya ne, domin akwai masu son zuciya a cikinsu. Malaman cikin su ba sa so su faɗi gaskiya saboda kar mabiyan su watse su bar su, su koma su shiga musulunci. In kun ce mana Muhammadu annabin gaskiya ne, to dan me za mu ɓata lokaci muna bin ku, mu gaskiyan muke so, sai su koma musulunci. To su kuma ba sa son wannan. To da haka waɗansu malamai suka ce ya arifuna hu, lamirin yana koma zuwa ga annabi, ko lamirin ya koma zuwa ga annabi, ko ya koma zuwa ga maganar canja alƙibla, duk dai abu ɗaya ne. Domin canja alƙiblar da annabi ake, wa aka canja alƙiblar? Annabi ake nufi. To sai Allah ya ce kama ya arifuna abna'ahum, irin yadda suka san ƴaƴansu. Sun san canja alƙibla kamar yadda suka san ƴaƴansu, sun san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kamar yadda suka san ƴaƴansu. To cewa kamar yadda suka san ƴaƴansu wani salo ne na Larabawa. Balarabe idan yana so ya ce ka san abu yadda yake, sai ya ce kamar yadda ka san ɗanka. Kamar Bahaushe ne ya ce na san shi ba sanin shanu ba, ma'ana sanin keke da keke. Wannan uslubi ne Arabi. Sun san annabi kamar yadda suka san 'ya'yansu, domin babu wani uba da zai kasa sanin ɗansa, ko ba haka ba? Cikin abubuwan da mutane suke iya sani, sani na keke da keke, su ne 'ya'yan da suka haifa. To manzo Allah sanin da Yahudawa suka yi masa da sanin da Nasara suka yi masa, musamman masana littattafansu daga cikinsu, sani ne na keke da keke. Abdullahi ɗan Salam, wanda ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman Yahudawa wanda ya musulunta, wata rana Sayyidina Umar ya gamu da shi bayan ya musulunta, sai ke ce masa da gaske ne kun san annabi kamar yadda kuka san 'ya'yanku? Tunda Qur'ani ya faɗa. Ba wai Umar yana shakkar Qur'ani ba ne, wai dan ya daɗa tabbatarwa, liyadma inna qalbi ko. Sai Abdullahi ɗan Salam ya ce wallahi na fi gane Muhammadu sama da yadda nake gane 'ya'yan cikina. Ya ce saboda ɗanka na cikinka zato ne kaso 80 cikin 100 yake sa ka yadda ɗanka ne, amma ba wai 100% ba. Ya ce saboda mata za su iya zuwa su yi ha'inci, mace tana iya zuwa ta yi zina tana da aure, ta ɗauko ɗan da ba namijin ba ta kawo gidan. Ya ce to amma kyautata wa matarka zato da imani shi yake sa baka kawo wannan zaton, 80 cikin 100 kawai sai ka ɗauka ɗan naka ne. Ya ce to amma Muhammadu wallahi ba ma shakka annabin Allah ne, 100% muke da shi akan haka. Sai Umar ya ce lallai Allah ya yi gaskiya, allazina atainahumul kitaba ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum. Shi wannan Abdullahi dan Salam ɗin masanin Attaura ne ciki da bai. A Yahudawan da suka yi zamani da annabi a Madina ba wanda ya kai shi sanin Attaura, kuma shi tsakani da Allah gaskiya yake nema. To shine ya ce kuma kun san daman duk Yahudawa sun yi ƙaura ne daga duk inda suke suka je suka tare Madina, saboda Attaura ta gaya musu annabin ƙarshen zamani a Madina zai rayu. To sai waɗansunsu suka je da niyyar su gwada shi, in sun tabbatar shi ne su yi imani da shi, wasu kuma suka je da niyyar su yi masa tuggu su kashe shi. To shi Abdullahi dan Salam yana daga cikin waɗanda suka je da niyyar in dai sun ga annabin ƙarshen zamanin kuma ya cika duk sifofin da Attaura ta faɗa za su yi imani da shi. To shine yake ba da labari a hadisin da Imamu Abu Dauda ya rawaito, ya ce lokacin da mutanen Madina suka yi cincirundo suka fita wajen gari don taro annabi da ya hijira ya iso, ya ce ni ma ina cikin wanda suka je. Ya ce amma da na je sai na tsaya daga nesa, ni ban shiga cikin taron mutane ba, na ƙura masa ido. Ya ce wallahi ina hango shi daga nesa na tabbatar wannan shine mutumin da Attaura ta ce mana zai zo. Ya ce ina ganin fuskarsa, fuskarsa ma ba ta yi kama da ta maƙaryaci ba kwata-kwata, ƙarya ta yi yamma shi ya yi gabas. Ya ce kuma sai na ji kalmomin da yake faɗa, hatta kalmomin maraba da zuwa da annabi yake wa mutanen Madina, Attaura ta faɗa, zai rinka cewa kaza ya ce kaza, su ce kaza ya ce kaza. Ya Yace sai na ji yana cewa ayyuhan nas afshu salam wasilul arham wa at'imu at'am wa sallu bil laili wan nasu niyam tadkhuluna aljannata bi salam. Mutanen Madina suna murna, sun kiɗime, sun ga annabi. Shi kuma yana cewa da su, ya ku mutane, ku rinka yaɗa sallama, ku rinka yaɗa aminci, ku rinka yaɗa zaman lafiya a cikin ku, ku rinka sada zumunci, ku rinka ciyar da abinci ga mabukata, ku rinka sallah da daddare lokacin da mutane suke bacci, za ku shiga aljanna salin alin. Shi aikin aljannan ba wani wahala ne da shi ba ga wanda Allah ya hore masa. To wannan ne yasa Abdullahi dan Salam ya ce wallahi na yadda annabin Allah ne. Sai na bari sai da mutane suka gama hidimarsu, suka gama yi masa lale maraba, ya je masauki, sai na je na same shi, sai na gabatar masa da kaina, na ce ni ne wane wane wane, malami a addinin Yahudanci, masanin Attaura. Duk abin da Attaura ta gaya mana naka, ya ce na ga 99.9, saura ɗaya. Ɗayan ba zai yi in gan shi daga nesa ba, dole sai na zo kusa, kai min izini in gan shi. Ya ce menene? Ya ce hatimin annabta, domin a bayanka Allah ya ce mana akwai wani tambari da Allah ya buga maka shi kamar stamp tsakanin gadon bayanka, to wannan kam sai ka buɗe riga zan gan shi. Sai manzo Allah ya masa izini, ya buɗe rigar sai ya gan shi, sai ya ce na yadda kai annabin Allah ne. To shine sai ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga Yahudawa da kake gani ba mutanen arziki ba ne, kaji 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 halin su, amma dan in tabbatar maka da haka, gayyato su ka tambaye su waye ni, kuma ka ce na musulunta. Shine abin da muka karanta a baya. Manzo Allah ya gayyato Yahudawa, ya ce da su waye Abdullahi dan Salam a cikin su? Ah, wannan ai babba dan babba kenan, mutumin arziki, jinin arziki, irin albarka. Sai manzo Allah ya ce to za zan ce muku yayi imani da ni, za ku yi? Suka ce ah, haba, yaushe ma zai yi, ai wannan ba zai fara ba. Ana haka sai Abdullahi dan Salam ya fito. Daman annabi ya dan sakaye shi a cikin ɗaki. Yana fitowa ya ce to ina gaya muku na shaida Allah ɗaya ne, Muhammadu manzan Allah ne. A take ko kifta ido ba su yi ba, suka ce mutumin banza ne, dan matsiyata ne, duk suka kwashe masa arziki. Da daka dai Allah ya ce ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum, lalle wasu daga cikin su, la yaktumuna alhaqqa, suna ɓoye gaskiya, gaskiya game da maganar alƙibla, gaskiya game da maganar manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ya ce wahum ya'lamuna, kuma alhalin suna sane, ba wai dan rashin sani ba. To a nan malamai suka ce zargin su Allah yayi, ma'ana mutumin da ya laifi da ilimi azabarsa tafi wanda ya laifi ba tare da ya sani ba. Dan kar ka ɗauka cewa wahum ya'lamuna yabo ne, ba yabo ba ne, zargi ne. Kamar a ce ne ka sani ka take sani, to wani sai ya ɗauka yabanka akai, ai zagin ka akai, ka sani ka take sani ai zagi ne. Amma ka sani ka yi aiki da sani, to wannan shine yabo. Da haka da Allah ya ce la yaktumuna alhaqa wa hum ya'lamun, suna take gaskiya suna ɓoye ta alhalin suna sane, ma'ana zargi ne Allah yake musu. Ya'rifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha wa aktharuhumul kafirun. Ubangiji ya ce sun san gaskiya amma suke take ta, shi yasa da yawan su kafirai ne. Allah ya tsare mu. Sai Allah ya ce mu
الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Allah ya ce alhaqqu min rabbika, ai hadha huwa alhaqqu min rabbika. Wannan maganar da muke gaya muku gaskiya ce kai tsaye daga Allah, ba shakka a cikinta, cewa Yahudawa ba za su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba duk hujjar da ya kawo musu. Mana duniya ba za ta taɓa rabuwa da kafiran Yahudawa ba, duniya ba za ta taɓa rabuwa da kafiran Nasara ba, domin akwai waɗanda duk hujja ba za ta canja su ba. To sannan kuma daga cikinsu akwai waɗanda suke ɓoye gaskiya bayan sun santa. To wannan labarin gaskiya ne daga wajen Allah, shine ma'anar alhaqqu min rabbi. Shi yasa wasu malamai suka ce kalmar alhaqqu min rabbika khabar ne, ana kaddara masa mubtada, ai hadha huwa alhaqqu min rabbika. Wannan maganar da ake gaya maka gaskiya ce kai tsaye daga Allah, babu shakka a cikinta. Fala takunanna minal mumtarin, dan haka kar ka zamo cikin masu jayayya, kar ka zamo cikin masu shakku. Lafazin almumtarina ismul fa'ili ne kuma jam'i, jam'u muzakkar salim, daga almumtari. Mumtari shine mai jayayya, mumtarina masu jayayya da yawa, wanda kuma kalmar an ciro ta ne daga almira. Almira'u shine ashakku, shakka, an gane ko? To da ka fala takun minal mumtarin, ai fala takun minash shakin, kar ka zama cikin masu shakka. Duk abin da Allah ya gaya maka gaskiya ne, babu shakka. Zalikal kitabu la raiba fihi, wannan littafi babu shakka a cikin sa. Da haka fala takunanna minal mumtarin, kar ka zama cikin masu shakka. Sai Allah ya ce
ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير.
Allah ya ce wali kullin wijhatun huwa muwalliha, kowa yana da mafuskantarsa da yake fuskanta. Shi ma nan kalmar wali kullin suka ce mudafun ne, an shafe mudafun ilaihi. Asalin zancen wali kulli ahli dinin wijhatun huwa muwalliha, duk wani mai addini yana da alƙiblarsa da yake kalla. An gane ko? Yahudawa suna da alƙiblarsu, Nasara suna da alƙiblarsu, musulmi ma suna da alƙiblarsu. Daidai da faɗin Allah Maɗaukakin sarki wa likulli ummatin ja'alna mansakan hum nasifuhu, kowace al'umma mun sanya mata tsarin bauta da za su bauta wa Allah da ita. Daidai da likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kowa mun sanya masa shari'a kuma mun sanya masa tsarin da zai gudanar da rayuwarsa. Da haka Yahudawan da suka bauta wa Allah a lokacin da ya umarce su da bauta bisa ga tsarin da ya shar'anta musu sun yi daidai. Nasaran da suka bauta wa Allah bisa ga shari'ar da ya aiko musu Annabi Isa da ita bisa ga tsarin da ya dora musu sun yi daidai. To haka nan musulmi ma. An fahimta ko? Da haka kowa Allah ya ce yana da mafuskantarsa da shi yake fuskanta. Ubangiji ya ce fastabiqul khairat, ku duka ku haɗu ku yi rige-rige wajen ayyukan alkhairi. Sawa'an ba Yahude ne, ba Nasare ne, musulmi ne, duk wanda yake akan shari'arsa a lokacin da shari'ar take aiki, abin da ake so shine ka zama kana da himma da ƙwazo wajen saurin aikin alkhairi. Ba da'awar baka ba, kawai ka ce ni musulmi ne ba za ta fishe ka ba, kawai ni ba Yahude ne ba zai fishe ka ba, kawai ni ba Nasare ne ba zai fishe ka ba. A'a, yi ƙoƙari ka yi aikin alkhairi, yi ƙoƙari abubuwan da musuluncin ya zo da su ka zama cikin 'yan sahun gaba dai gaba dai wajen aiwatarwa, wanda aka ce a nisanta ka zama cikin 'yan sahun gaba dai gaba dai wajen nisanta. To wannan shine riba. An gane ko? Da haka ba da'awa ba. Ubangiji madaukakin sarki ya ce ilallahi aina ma takunu ya'ti bikum Allahu jami'a. Malamai suka ce kalmar fastabiqul khairat, ku rigirgen aikin alkhairi, umarni ne Allah yake bayarwa akan ayi competition wajen ayyukan alkhairi, ayi musabaka, ayi tserereniya. Kuma a irin nan ne musabaka da tserereniya da competition ya halatta, amma ba a irin abin da yau mutane suka fi yin tserereniya a cikinsa ba. Alhaji wane ya mallaki kaza, ni ma sai na kamo shi. Yana da gidaje adadi kaza, ni ma sai na kamo shi. Motocinsa kaza, ni ma sai na kamo shi. To wannan ɓata lokaci ne. Baka isa ka kamo mutum cikin ƙaddarar arziki ba, sai dai in daidai Allah ya ƙaddara muku. Dole ka fi wani, dole wani ya fi ka, dole ku yi daidai da wani. Wannan abu ne wanda an riga an gama. Za ka mallaki kaza a duniya tun baka zo duniya ba Allah ya rubuta, kuma baka isa ka wuce wannan adadin ba, kuma ba za ka gaza shi ba. Duk wanda Allah ya kaddara masa sai ya mallaki kaza a duniya, ba zai mutu ba sai ya mallaka. Manzo Allah ya ce mana kun ga arzikinku ya fi neman ku sama da yadda ajalinku yake neman ku. Kaga ajali neman ka yake yi, ruwa a jallo, to arzikinka ya fi neman ka sama da ajalinka. Wata miliyan kaza da zaka samu, ita neman ka take fafur ku haɗu. Amma sai dai akwai lokacin da Allah ya ɗiba da kuma sila da sababi da zai jawo ku haɗu. To da haka tana neman ka afu jajan, kuma ko ina kake sai ta zo ta same ka. To inda ɗan adam zai fahimci wannan, da zai sauƙaƙa wa kansa akan damuwa ta duniya. Ban samu kaza ba, na nemi kaza ya kubuce min, na nemi kaza saura kiris in samu, wani ya shigo sai aka bashi ni ba a bani ba, daman ba naka ba ne, nasa ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law tawakkaltum ala Allah haqqa tawakkulihi, da za ku dogara ga Allah matuƙar dogaro, la razaqakum, da arzikin ku zai rinka zuwa yana samun ku, kama yarzuqu at-tayra, irin yadda Allah yake azurta tsuntsu. Cikin halittar Allah ba halitta wacce duniya bata dada ta da ƙasa ba irin tsuntsu. Duk wata halitta zaka ga tana da suto, amma tsuntsu bai da suto. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce taghdu khimasan, tsuntsu yana wayar gari kullun da yunwa a jikinsa, amma wata ruhu bitanan, kan dare ya koshi. Kuma in ya koshin ba zai ce barin aje sai gobe ba. Zaka ga shanu, tumaki, awaki su suna da wani reserve tank, suna tiƙa. Akuya yanzu dan zulama in ta samu abinci sai ta ci oba, ta ci sama da buƙatar ta, sai ta aje wani.
Sai kaga dare in yayi sai tauna take, sai tauna take, saboda ta aje ta ci yafi ƙarfin cikinta. To shi tsuntsu baya tuƙa. To manzo Allah ya ce ina ma kuma 'yan adam haka za ku zama. To ko da a ce ba za mu zama kamar tsuntsu ba ta fuskar tawakkali, amma dai mu daure mu jure mu yadda da kaddara ta fuskar arziki, ba wanda zai ci rabon wani, ba wanda zai hana wani samun rabansa. To amma akwai abin da shi ake so kai kuma kai ƙoƙari ka tara wa kanka, wani ba zai tara maka ba, shine mai ayyukan alkhairi. Su ayyukan alkhairi da ayyukan shiga aljanna Allah ya bar kowa ya nema da ƙarfinsa. Amma arziki ba ƙarfinka ne yake baka ba, inda ƙarfi ne yake ba da kuɗi da mai faskare ya fi kowa kuɗi, da mai haƙa rijiya ya fi kowa kuɗi, saboda ba wanda ya kai shi aiki da mai ƙarfi wajen ya samu. To amma sai ka ga ba haka ba ne ba. Wani a cikin minti kaɗan rubutu zai yi bai fi na minti 15 ba, sai ka ga biliyan sun shigo. Amma wani shekararsa 20 30 yana haƙa rijiya, har yau baya kwana da 10,000. Shekara 20 30 yana tallan turmi, Bahaushe ba ce jidali tallan turmi, amma har yanzu bai yi gidan kansa ba. Abinda wannan yake nunawa, ƙarfi ba shi yake ba da kuɗi ba. Kuma inda ƙarfi ke ba da kuɗi, to duk wanda ya fika ƙarfi zai fika kuɗi, amma ba haka ba ne ba. Wani sai kaga ɗan tsirit yake kamar kashin tsoro, amma kuɗi kamar sa kashe shi. Kai kuma ga ka shirgege tubarkalla, amma ba ko sisi a aljihu. To ba ƙarfi ke ba da kuɗi ba, Allah ke ba da kuɗi. Allah ke ba da kuɗi, sai dai ya sanya wa komai sababi. To amma yawan sallarka himmarka ce za ta tara ma, yawan azuminka himmarka ce za ta tara ma, domin kuma waɗannan su ne abin da in an je lahira za a gwada. Shi yasa duk wanda ya fi ka imani, ya fi ka sallah, ya fi ka azumi, kar ka ɗauka za ku je lahira ku yi kan kan kan, a ka daina wannan, ya fi ka. To shine Allah yake nuna mana ga abin da ya fi kamata mu rinka tsiyerereniya da rige-rige, mu rinka tambayar junanmu wane me yake yi na alheri dan in ga na fi shi, ba wai dan in masa hasada ya daina ba. Sahabbai suna wannan. Amma yau za ku ga mawadata satar labaran juna suke yi. Akwai direban wani attajiri yake gaya min a Kano, ya ce akwai wani babban attajiri da shi suke competition da mai gidansa. Ya ce wallahi ya sha sa a ɗauke shi a kawo shi wajensa, ya tambaye shi ya ce wane a kari kaza gidaje nawa yake da su, ce zan baka kuɗi kaza, saboda da shi suke competition. In ya ji yana da shi, shi ma sai ya je. Ku lura da kyau, ba zan kama suna ba. Wata rana na je Lagos, shekarun baya a Lagos nake tafsiri, an kai ni cikin tsibiri ina yawo a ruwa. Duk inda aka nuna min gidan wane sai a ce ga na wane. Wasu manya ne a Najeriya, ba zan kama sunansu ba. Sai na fahimci competition suke yi. Da an ce gidan wane ne sai a ce wancan kuma na wane ne, gidan wane ne, wancan kuma na wane ne. To kaga duk mutumin da ya dora wa kansa wannan damuwa a rayuwa, ba za ka taɓa bacci ba. Ko nawa Allah ya baka ba za ka gode masa ba. Kai yunƙurin ka sai ka kamo wani. Yau kuɗinsa sun kai biliyan ake lissafawa, to kai ma Allah Allah kake sai ka shigo layin masu biliyan. Da ya tsallake biliyan ya shiga tiriliyan, kai ma sai ka shiga. To ba za ka taɓa hutawa ba. Matsalar ba za ka taɓa gode wa Allah da yake baka ba. Kullum gani kake bai ma batun da bai kai ka matsayin wancan ba. Alhalin ba akwai wasu suna nan a bayan ka bila adadin, su ko ƙanshin ka ba su jiyo ba, ko ƙurar ka ba su gano ba. To su kuma ya za a ce da su? To shine Allah madaukin sarki yake gaya mana ba irin wannan abin ya kamata ku rinƙa yi a duniya ba, irin wannan ɓata lokaci ne. I'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal auladi kamathali ghaythin a'jaba al kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama. Ubangiji ya ce ku tsaya ku ji mu gaya muku mecece rayuwar duniya, mu feɗe muku ita. La'ibun wasa ne, wa lahawun da wargi. In aka ce la'ibun, wasan da ake yi da jiki, lahawun wasan da ake da baki kaɗai, jiki baya motsawa. Shine wasan yara da wasan manya. Su manya wasan su da baki suke yi, wannan ya zolayi wancan, wancan ya tsokani wancan. Su kuma yara wasan su da jiki suke saboda suna da ƙarfi. To duniya ɗayan wannan ce. In ka kalli duniyar yara matasa, wasa ne a gabansu. In ka kalli duniyar manya, raha ce da ba'a. Dole sai na je majalisar wani mun haɗu mun yi hira, nan nake ɗan jin daɗi. Dole sai an zo falo na an yi min hira sai in ji daɗi. Sai Allah ya ce wa zinatun, sai kuma kwalliya a duniyar mata kenan. An gane ko? Wa tafakhurun fil amwali wal auladi wa tafakhurun bainakum, sai alfahari tsakaninku, ni ne wani, ni nake da kaza.
Duk wanda zai gabatar da kansa sai ya faɗi titles ɗinsa, shine wane mai digiri kaza, mai kaza, wanda ya riƙe mukami kaza da kaza, tafakur. Sai Allah ya ce wa takathurun fil amwali, sai gasar nuna wa juna kuɗi, wal auladi da ƴaƴa. Na auladin da yanzu ba a yi, amma a da an yi. A da mutanen da idan mutum zai gabatar da kansa sai ce ni ne wane, na mallaki kaza, ƴaƴana kaza. Saboda su cikin abin da suke alfahari da shi yawan ƴaƴa. Mutum ya mutu ya bar ƴaƴa 60, ƴaƴa 70, ƴaƴa 100. To suna alfahari da wannan. Sai Ubangiji ya ce to wannan fa duk ita ce rayuwar da kuke ciki. Sai ce to ku tsaya ku ji, kamathali gaithin a ajabal kuffara nabatuhu. Rayuwar duniyar nan da duk wannan abin da kuke a ciki kamar ruwan sama ne da ya sauka ya fitar da tsirrai. Tsirran suke burge manomi. Yanzu idan aka yi ruwan sama, damuna ta yi kyau, gona ta yi yabanya, duk manomi in ya shiga yana jin daɗi. To amma wannan jin daɗin na ƙanƙanin lokaci ne, domin gonar ba za ta tabbata ba. Dukkan yabanya ba ta wata 5 ta ƙare. Duk daɗin da ka ji a duniya, duk abin da ka tara a duniya, duk alfaharin da kake takama da shi a duniya na ɗan wani lokaci ne, kafin kai wani ne. Duk wani gida, duk wata plaza da ka san yau wani yana mallaka, kafin sa wani ne yake da ita. Yanzu ta ƙare, ta bar hannun wancan, ko dai ta hanyar mutuwa, ko ta hanyar bashi, ko ta hanyar talaucewa, ko dai wata hanya daga cikin hanyoyi, ko gaba ɗaya ma Allah ya canja rayuwar bayan shekara 100 kaza a kwashe ku a yi wasu. Dole kun tafi kun bar filayen, wasu ne za su zo su zauna. Shine Allah ya ce wa sakantum fi masakinil ladzina zalamu anfusakum. Yau fa gidajen da kuke zama na wasu ne a da. Kar ka ɗauka kai ka fara mai da filin gidanka gida, jiya wani ne yake da shi, shekaran jiya wata al'umma ce a wajen, yau kai ma ka zo, to kai ma ka sani za ka tafi, wani zai zo. Ubangiji ya ce ana nan ana nan wannan tsirran da suka fito suka yi yabanya suke burge manomi, thumma yahiju, za su zo su bushe, fatarahu musfarran, kuga sun zama yalo, thumma yakunu hutaman, sannan kuga ya zama karmami, iska tana sheke shi. Wannan shine rayuwar duniya ga wanda ya bata amanna, ba abu ne mai tabbas ba. Duk abin da ake gaya maka ya ɗan uwa, a cikin minti ɗaya zaka zama tarihi. Ɗauka ka yi shekara 1000, ka mallaki komai 1000, a minti ɗaya in mala'ikan rai ya ɗauke ka, ka zama tarihi. Da kai da wanda bai zo ba duk ɗaya. Bambancin kai ka zo ka yi wasu ayyuka za a yi maka hisabi a kai, shi kuma bai wannan ayyukan ba, amma dai yadda ba za a gan shi ba haka kai ma ba za a gan ka ba, ka tafi. Da haka Ubangiji yake gaya mana fastabiqul khairat, ko kuma yi da hankali wajen ayyukan alkhairi. Wannan ita ce ɗabi'a ta bayin Allah na ƙwarai. Annabawa ba sa takama da kuɗi, tare da a cikinsu akwai masu kuɗi. Ba sa takama da 'ya'ya, tare da a cikinsu akwai masu 'ya'ya da yawa. Ba sa takama da dangi, tare da dukkansu 'yan dangi ne. Amma abin da kowa yake so ya ga ya riga ɗan uwansa ko ya fi ɗan uwansa yawan ayyukan alkhairi. Innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Da haka Ubangiji ya ce fastabiqul khairat, lalle ku yi rigirge ku yi ayyukan alkhairi kafin lokaci ya kure muku. Lalle ku yi rigirge ku yi ayyukan alkhairi dan ku ga kun ɗari junanku, kun fi junanku. Sahabbai cikin himmarsu, mutum yakan je ya samu ɗan uwansa ya tambaya ya ji ya yake ibada. Sahabbai sukan zo gidan annabi su tambaya su ce ya matan annabi, ya annabi yake da rana, sallah raka'a nawa yake ta nafila, ya yake karatun qur'ani, ya yake azumi. Wata rana wasu sahabbai su uku suka zo gidan annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su san ma yana cikin gidan ba. Suka yi sallama, ɗaya daga cikin matan gidan ta fito, suka ce ya annabi yake da rana? Ta ce musu wata rana zai yi azumi, wata rana ya daɗe baya azumi. In ya fara azumin nafila sai mu ɗauka ba zai sake cin abinci ba, amma idan ya tarkata ya aje sai mu ɗauka kuma ba zai sake azumin nafila ba. Suka ce to ya yake kuma da daddare? Suka ce da daddare yakan yi bacci kuma ya tashi ya yi sallah kuma yakan sauke haƙƙin iyali. To sai ɗaya daga cikin sahabban ne ya ce to ni dai daga yau ba ni ba baccin dare har abada. Ɗayan kuma ya ce ni kuma daga yau ba ni ba cin abinci da rana har abada. Ɗayan kuma daga cikinsu ya ce to ni kuma ba ni ba mata har abada. Har za su tafi sai annabi ya fito ya ce ku taho, ku taho, ku ne kuka zo kuka yi tambaya aka ce muku kaza kaza, ku kuma kuka ce kaza? Suka ce sai ce a'a, ba haka ake nufi ba. Ku sani ni na fi ku tsoron Allah, na fi ku sanin Allah, amma ina azumi wata rana, wata rana in ci abinci, ina sallah da daddare kuma nakan kwanta in yi bacci, kuma gani ina da matan aure. Famar ragiba an sunnati falaysa minni. Duk wanda ya ce ba zai rayu akan wannan tsarin nawa ba to ba nawa ba ne, baya tare da ni. Da ka cewa kai rigirgen aikin alheri ba kuma ana nufin abubuwa na halakka ce ka rabu da su ba.
Irin wanda za ku ga a wasu addinai ana haka. Addinin Buda wani sai ya ce shi ba shi ba cin naman kaza, kaga ya ta ɗan wuya, ya sha wuya a duniya zai je ya sha a lahira. Wani ya ce ba zai ci naman saniya ba, kaga ka bar daɗi, ya sha wahalar duniya a lahira ya je ya ci dukan banza. Wani ya ce shi zai koma cin ganye irin yadda dabbobi suke cin ganye, kaga ya tare a daji akan bishiya kamar wata sheƙa. To ba wannan ake nufi ba. A'a, abin da Allah ya halatta mana ba haram ba ne mu aikata shi. In na ci ne mu ci, in na sha ne mu sha. Amma tare da haka kar mu yadda wannan ya shagaltar da mu kuma gaburan bautar Ubangiji. Abdullahi dan Amr dan As yake ba da labari, ya ce wata rana muna zaune a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce yanzu dan aljanna zai shigo. Kawai sai aka ga wani mutum ya shigo. Washe gari ma ana zaune a masallaci a irin wannan lokacin, sai Annabi ya ce yadkhulu alaikum rajulun min ahlil janna, yanzu dan aljanna zai shigo. Sai aka sake ganin wannan mutumin ne dai ya shigo. Rana ta uku ma ana zaune a irin wannan lokaci, sai Annabi ya sake cewa yanzu wani dan aljanna zai shigo. Sai aka sake ganin wannan mutumin ya shigo. Sau uku Annabi ya ce dan aljanna ne kai. To sai kishin sahabbai ya motsa, inda ake so kishi ya motsa kenan. Abdullahi dan Amr ya ce sai na bi wannan mutumin, mutumin Madina ne, ba wani shahararren mutum ne da aka sani ba. Ya ce sai na je na same shi a gida, sai na ce masa bawan Allah, dan Allah ina neman wata alfarma a wajenka. Ni ma ɗan Madina ne, amma mun samu saɓani da babana, ya yi fushi. Da haka ina so in bar gidanmu kwana 2 kafin ya huce. Dan Allah ka bani masauki a gidanka. Idan kwana 2 ta wuce babana ya huce zan koma gida. Sai ce ba komai, ka zo. Sai ya bashi masauki, kuma ya bashi masauki a ɗakin da yake kwana, tare suke kwana. Ashe shi Abdullahi dan Amru leƙen asiri ya zo yi na ayyukan alherin mutumin nan da har suka sa sau uku Annabi ya ce ɗan aljanna ne. Abdullahi dan Amru ya ce sai na gwada shi a daren farko ban yi bacci ba, ina son in ga ya yake sallar dare. Sai na ga yayi sallah shaf shaf, bata kaitawa ba, kuma ya kwanta yayi baccinsa, kuma har asuba sai da aka yi kiran asuba muka fita masallaci da shi. Ya ce da rana na ga ya ci abinci, ba ma azumi yake yi ba, ni ko ina azumi. Yace ne ta sa masa ido, sai na ga ba wasu abu da ya fi ni na aikin alheri, duk abin da ake yi na aikin alheri na zahiri na fi shi. To shine da kwana uku ta yi sai na ce masa bawan Allah, to yau ce ranar tafiya ta gida, amma tsakanina da Allah ba faɗa muka yi da babana ba. Sau uku za ka shigo masallaci Annabi ya ce ɗan aljanna zai shigo, sai mu ga kai ka shigo. To na zo ne in lura in ga me kake yi na aikin alheri har da ka samu wannan shaida sau uku. To amma duk binciken da na yi maka na gano na ma fi ka ƙoƙari, na fi ka ƙwazo. To dan Allah in akwai wani abu ɓoyayye tsakaninka da Allah wanda ni ba zan gani ba a matsayina na bawa, ka gaya mu. Sai ce to akwai wani abu ɗaya. Ya ce rayuwata dai yadda ka ga nake yin ta haka nan nake yin ta, ba ragi ba daɗi. Ya ce to amma kullum na zo zan kwanta bacci sai na caja zuciyata, na ji ba na jin haushin kowa. Duk wanda ya min laifi sai in ji na yafe masa, ba na kwanta da baƙin cikin kowa ko haushin kowa. Sai Abdullahi ɗan Amru ya girgiza kai ya ce wallahi da wannan kafi mu. To yanzu wane ne zai kwanta ya tashi baya jin haushin kowa? Ma'ana wannan ibada ta zuciya, salamatu sadari, tafi da yawa daga cikin sallah, tafi da yawa daga cikin azumi. Shi yasa manzo Allah ya ce yau sau da dama mutum mai kyakkyawar zuciya yakan samu daraja a lahira, a aljanna, darajar da masu yawan sallah ba za su samu ba, masu yawan azumi ba za su samu ba. Ya zama zuciyarka ba kyashin kowa, ba hasada kowa, ba girman kai, ba irin daududdukan zuciya. To da haka dai wannan yana nuna maka na irin yadda sahabbai suke rige-rige da kuma ƙoƙarin su ga sun fi juna, amma a baban ayyukan alkhairi ba a baban haɗamar duniya ba. Ubangiji madaukakin sarki ya ce aina ma takunu ya'ti bikum Allahu jami'an, kuma ku sani a duk inda kuke Allah zai zo da ku baki ɗaya. Daidai da faɗin Allah aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Ma'ana duk inda kake a duniya Allah zai zo da kai, ma'ana zai kashe ka kuma zai kawo ka filin tashin alkiyama. Duk inda kake, a wani lungu kake, a wani saƙo kake, a cikin ruwa kake, a cikin shuri ne, ko ma ina halittar Allah take ya san da kayanta da kayansa, kuma ya kaddara mata mutuwa, kuma ta hanyar wannan mutuwar zai dawo da kayansa wajensa subhanahu wata'ala. Yaso da dama wani sai ga saboda yayi nisa baya rayuwa cikin mutane, ko kai ka zata masa ko shi ya zatan kamar yayi nesa. A'a, duk inda kake kusa kake da Allah, sai dai in bai so ya dawo da kayansa ba yanzu yanzu.
Idan Allah yana so ya dawo da kai yanzu yanzu, kawai mala'ikan mutuwa ne zai zo ya ɗauran ka. Da ya ɗauran ka, za a saka a ƙasa, shikenan ka koma inda ka taho. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Qala fiha tahyawna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun. Shi yasa wani mai hikima ya ce, la'amruka innal mauta ma ansa alfata lakaddiwalul murkha wa sinyahu fil yadi. Na rantse maka, ɗan adam kar ya taɓa jin yayi nisa, a'a, ta lala mai kamar sake aka yi masa. Ba inda zaka je kai wa Allah nisa ko kai wa mutuwa nisa. Kamar akuya ce da mai ita ya ɗaura mata igiya ya sake ta, ta tafi tana cin abinci, ta ɓuya a wani wajen da ba ta ganin sa, sai ta ɗauka ta yi nisa. Ba ta yi nisa ba. Da ya so ya kamo kayansa, me zai yi? Sai ya jawo igiya. To haka Allah ya yi mana. Aina ma takunu ya'ti bikum Allahu jami'a, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Lalle Allah mai iko ne a bisa dukkan komai. Sai Allah ya ce ni.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ya ce wa min haythu kharajta, ta duk inda ka fito ko ka fita, fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, ka juya fuskarka daura da masallaci mai alfarma, shine masallacin Ka'aba. Wa innahu lal haqqu min rabbik, kuma lalle wannan al'amari naka kalli alƙibla a yayin ibadar sallah shine gaskiya daga wajen Ubangijinka. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun, da dai Allah ba marabkani ba ne gabaran abin da kuke aikatawa. Sannan ya sake cewa wa min haythu kharajta, ta duk inda dai ka fita, fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, lalle dai ka juya fuskarka daura da masallacin harami na Makka, ma'ana ka kalli Ka'aba. Wa haythu ma kuntum, a duk inda kuke, fa wallu wujuhakum shatara, ku juya ku kalli ku fuskantar da fuskokinku daura da shi. Li alla yakuna lin-nasi alaikum hujja, domin kada Yahudawa su samu hujja akan ku. Illa allazina zalamu minhum, har ma waɗanda suka yi zalunci daga cikin su, ma'ana mushrikan Makka, maguzawan Makka. Ubangiji ya ce fala takshawhum, kar ka ji tsoron su, wakhshawni, ni zaka ji tsoro. Wali utimma ni'mati alaikum, lalle zan cika ni'imomina a gare ku, wa la'allakum tahtaduna, kuma lalle za ku shirya in dai kun kiyaye ka'idojina da dokokina. To mu kula da kyau, kalmar wa min haythu kharajta, wa min haythu kharajta sau uku ta maimaita a cikin suratul Baqara, kuma taro da taro. Wa min haythu kharajta fa walli wajhaka shatr al-masjidil haram. To sai Imam al-Qurtubi ya ce kar mu ɗauka maimai ne, domin a Qur'ani babu maimai. In ka ji mutum ya ce maka an yi maimai a Qur'ani, to shine bai sani ba. Ma'ana hatta ayoyi da zaka rinka ganin su iri ɗaya amma an yi ta maimaita su, to ba maimai akai ba. Kowace ma'anarta daban, kowace zaman kanta take, amma ilimi ne zai fayyace maka. Yanzu mu ɗauki fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban cikin suratul Rahman, zaka ga an yi ta maimaita amma ba maimai ba ne ba, ma'anar kowace daban. Hakanan walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min mudakkir a cikin suratul Qamari, an yi ta maimaita, ba maimai ba ne ba, kowace ma'anarta daban. To haka nan wailun yawma idhil lil mukazzibin a cikin suratul Mursalati ba maimai ba ne, kowace ma'anarta daban. Abin da ya rage kawai ka nemi ilimi a wajen masana, za su gaya maka wannan ga abin da take nufi, wannan ga abin da take nufi. Shi yasa zaka ga bayan kowace ana faɗar sabon zance, saboda ita wannan ɗin tana da alaka da wannan sabon zancen ne, ta gaban tana da alaka da sabon zance na gaba, ta gaban tana da alaka da sabon zance na gaba. To shine Imam al-Qurtubi ya ce da aka ce wa min haisu kharajta fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, aka maimaita sau uku. Yace to bari ku ji abin da ake nufi. Na farko da aka ce wa min haisu kharajta fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, ta duk inda ka fito in za ka yi sallah ka kalli Ka'aba. Yace to ta farkon tana magana ne da mutanen garin Makka. Ko a Makka kake, in dai sallah za ka yi to sai ka kalli ina? Ka'aba. Ta biyu wa min haisu kharajta fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, ana magana ne da mutanen sauran garuruwan da ba 'yan Makka ba. Ko ina ne garinku, in za ka yi sallah dai Ka'aba za ka kalla. Sai dai bambancin wanda yake gabanta ya kalli ainihinta, wanda kuma yake nesa da ita inda baya ganinta ya kalli ɓangarenta. Ta uku kuma wa min haisu kharajta ana magana ne akan matafiya. Mutumin da yake halin tafiya shi ma in zai yi sallah dole ne ya kintaci inda Ka'aba take ya kalla. To kaga abubuwan guda uku tare da zahirinsu ɗaya ne, amma kuma hakikaninsu yana da bambanci. Shine Ibnu Kasir ya ce hadha amrun salisun min Allah ta'ala bi istiqbalil masjidil harami min jami'i aqtaril ardi. Wannan umarni ne wanda ya maimaita sau uku daga Allah mai girma da buwaya na cewa a kalli masallacin harami a dukkan sassan duniya ga wanda ya tashi yin sallah.
To da haka dai wannan shine ma'anar wa min haisu kharajta fa walli wajhaka shatr al-masjidil haram, an maimaita sau uku. Abu na gaba cikin ayar sai Allah madaukakin sarki ya ce li alla yakuna lin-nasi alaikum hujja. Me yasa muka ce muku ku yi haka? Duk da akwai malaman da suka ce an maimaita ne don mahimmancin al'amarin alkibla, amma ba wai ana nufin ta ɗayan daban ba, ta biyun daban, ta ukun daban. Suka ce a'a, maimaitawa ce don muhimmanci, domin abu idan yana da muhimmanci akan maimaita shi a nanata shi, haka suka ce. To shi dai Allah madaukakin sarki sai ya ce li alla yakuna linnasi alaikum hujja, dan kada Yahudawa su samu ta cewa akan ku. Lafazin annasu a nan Yahudawa ake nufi, tare da cewa kalmar nasu tana iya ɗaukar ma'anar Yahudawa da wanda ba Yahudawa ba. Amma sau da dama a Ƙur'ani Allah yakan ce annasu yana nufin mutane, amma yana nufin wasu mutanen ba duka ba. Kamar a ayar suratul Baqara a farko, wa idza qila lahum aminu kama amana nasu. Idan aka ce su yi imani kamar yadda mutane suka yi imani, mutane a nan ana nufin sahabbai, annasu bi ma'ana as-sahaba. To haka nan Allah ya ce allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan. Waɗanda mutane suka ce da su lallai mutanen sun muku taron dangi. Annasu ta farko munafukai, innan nasa kafiran Makka. To da kalmar nasu takan zo da ma'anoni mabambanta. Wani lokaci kuma sai ta zo ana nufin kowa da kowa. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu wal ganiyyul hamid, kowa ake nufi. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, kowa ake nufi. Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al ba'thi, kowa ake nufi. Ya ayyuhan nasu inna wa'dallahi haqqun fala har zuwa ƙarshe, kowa ake nufi. To da dai a nan annasu Yahudawa ake nufi, li alla yakuna lin-nasi alaikum hujja, dan kada mutanen su samu hujja akan ku. Me yasa aka ce dan kar Yahudawa su samu hujja akan annabi da sahabbai, shi yasa aka ce su canja alƙibla? Malamai suka ce saboda a cikin Attaura an gaya wa Yahudawa sifofin annabin ƙarshen zamani, daga ciki zai canja alƙibla. To in ya zo bai canja ba, sun samu abin da za su ƙalubalance shi da shi. Ai mu namu annabin ƙarshen zamanin da Attaura ta ce mana zai bayyana zai canja alƙibla, kai kuma ya baka canja ba? To shi yasa Allah ya dage sai an canja, saboda kada abin da ya faru a zahiri ya saba wa abin da yake mai a rubuce a Attaura. To shine Allah ya ce li alla yakuna linnasi alaikum hujja, abin da yasa muka matsa muku sai kun canja alƙibla, muka yi tanana ta muku wa min haisu kharajta fawalli wajhaka, wa min haisu kharajta fawalli wajhaka, saboda in baka yi ba Yahudawa sun samu ta cewa za su ce to ai baka yi abin da Attaura ta ce za ka yi ba, ko ka cika sifofin annabin ƙarshen zamani 99.9, wannan kaɗai sai sa su yarda da kai, kuma su makale su ce suna da hujja. To kada su samu wannan hujja. To sannan sai Allah ya ce illal ladzina zalamu minhum. Cewa illal ladzina zalamu minhum nan istisna'i ne amma da ma'anar wawul adafi, ai li alla yakuna lin-nasi alaikum hujjatun wallazina zalamu minhum, dan kada Yahudawa su samu abin suka gare ku har ma da maguzawan Makka. Daka illa a nan bi ma'ana wa, domin a Larabci illa tana zuwa a madadin wawul adafi. An gane ko? Wani mawaki ya ce mafil Madinati darun ghairu wahidatin darul khalifati illa daru Marwana, ai wa daru Marwana. Daka illa allazina zalamu minhum ai wallazina zalamu minhum. Allazina zalamu minhum ana nufin kafiran Makka, maguzawa waɗanda su shirka suke yi, ba wai bin wani annabi da aka saukar da littafi ko shari'a ba, domin shirka ita ce mafi girman zalunci. Wal kafiruna humuz zalimun alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun inna shirka la zulmun azim. Da haka shine ma'anar illal ladina zalamu minhum. Sai Allah ya ce fala takhshawhum wakhshawni, kar ka tsorace su ka tsorace ni. To tsoro iri biyu ne, akwai tsoro na shari'a, akwai tsoro na ibada. Tsoro na ibada shine ka ji tsoron wani irin yadda ake tsoron Allah, ka ji cewa zai iya azurta ka ko zai iya talauta ka, in yana son ka za ka samu, in yana kin ka za ka rasa, in ka saba masa za ka lalace, in kuma ya yadda da kai baka da matsala. To wannan tsoron Allah kaɗai ake wa shi. Amma tsoro na ɗabi'a shine wani abun tsoro ya shigo cikin mutane ka zura a guje, wannan tsoro ne na ɗabi'a, duk ɗan adam yana yi, har annabawa. Annabi Musa ya ga macijiya ta fasa kai ya zura a guje, falamma ra'aha tahtazzu ka annaha jannun walla mudbiran wa lam yu'aqib. Ya ga maciji ya fasa kai ya zura a guje, sai da Allah ya ce ya Musa aqbil innaka minal aminin, ya Musa dawo, kai kana cikin masu aminci, kar ka tsorata.
Annabi Ibrahim ya ga bakin mutanen da bai gane su ba, ya kawo musu abinci suka kici, sai ya ce inna minkum wajilun, ni fa ina tsorace da ku. Fa aujasa minhum khifa, sai ya tsorace su. To duk irin wannan tsoron ba laifi ba ne mutum ya zama yana da shi. Annabawa suna da shi. Kai ma yanzu ka ga wani wata leda ta nannaɗe ta yi haka, ka ɗauka maciji ne ka zura a guje kai tsalle, ba laifi ba ne. Ko wani kadangare ya ratso cikin mutane kai zumbur ka tashi, ba a cewa ala gafta wala haba, a'a, wannan ba laifi ba ne ba. To amma tsoro irin wancan to shine duk wanda kai wa shi kayi laifi. Shi Allah ya hana, fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin, fala takhshawhum wakhshawni wa li utimma ni'mati alaykum wa la'allakum tahtadun. To kuma irin wannan tsoro tare da Allah a nan ya ce da annabi da sahabbai kar ku ji shi, to kuma Allah da kansa ya musu shaida ya ce kuma ba sa jin. Domin ayat suratul Ahzab Allah ya ce allazina yuballiguna risalati llahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. Masu da saƙon Allah, annabawa da wanda suke kan tafarki irin nasu, za ku samu irin wannan tsoro Allah kaɗai suke wa, ba sai wani in ba shi ba. Ka ji tsoron wai wani dan ya ɓata da kai shikenan duniyar ka ta lalace, wani in yayi fushi da kai jarin ka zai kare wani, to wannan ba wanda ake irin wannan tsoron sai Allah. Shi yasa matsafan Fir'auna kafin su yi imani suna yi wa Fir'auna irin wannan tsoron, suna jin in Fir'auna ya yarda da kai arzikinka zai haɓaka, in yana fushi da kai zaka talauce. Amma daga baya da suka yi imani sai suka daina, sai suka yi tawaye. Da ya ce amantum lahu qabla an azana lakum innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr falasawfa ta'lamun fala uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wa la usallibannakum fi juzu'in nakhli wa la ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa. An gane ko? Duk yi musu wannan barazana, amma ƙarshe sai suka ce faqdi ma anta qad inna ma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya. Duk abin da zaka yi ka je kai, yo rayuwar duniya ma ai mai karewa ce. Inna amanna bi rabbina liyaghfir lana khatayana wa ma akrahtana alayhi min as-sihr wallahu khairun wa abqa. Mu mun yi imani da Ubangijinmu, muna sa ran zai gafarta mana zunubanmu da tirsasa mu da kai na muka zama matsafa, muka koma muna sihiri. To yanzu mun gane kan mage ya waye, da haka yanzu mun daina. Da haka mun san Allah shi yafi alheri, kuma Allah shi ne wanzazze subhanahu wa ta'ala. To da haka shine Allah ya ce fala takhshawhum wakhshawni wa li utimma ni'mati alaikum, kuma ku sani lallai zan cika ni'imomina a gare ku. Kalmar wa li utimma ni'mati alaikum, ko dai lamun din ta zamo lamu tahqiq, ma'ana tabbas zan cika ni'imomina a gare ku, ko kuma ta zamo lamul illa, ai li ajali an utimma ni'mati alaikum, duk wannan abin fa da nake shar'anta muku inji Allah dan in cika muku ni'imata ne, ni'imar addini, ni'imar shari'a, ni'imar shiga aljanna. To wannan ni'imar ba za ta cika ba sai ka bi dokoki, ka bi ka'idoji, yi na yi bari na bari. Allah ka cika mana ni'imominka da rahamarka. Saboda lokaci a nan za mu dakata, sai Allah ya kai mu gobe. To amma akwai 'yan uwa da yawa waɗanda suke neman addu'o'i. Allah Maɗaukakin sarki ya biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi, ya yi mana dukkanin damuwoyinmu. Waɗanda suke roƙon mu addu'o'i na musamman, Allah ka fi mu sanin su, ka fi mu sanin bukatunsu, Allah ka biya musu, Allah ka yaye musu dukkanin damuwoyinsu. Allah Maɗaukakin sarki ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka karɓa mana ayyukanmu da muke na alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.